بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون.
Gaskiya ne.
وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Na'am.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 5 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda yake daidai da zamanin da muke ciki. Muna karatu a Suratul Isra. Suratul Isra'i sura ce a Makiya. Kuma in an muku tambaya daga ina ne aka yi tafiya da Annabi Muhammad sallam, daga Makka zuwa Ƙudus, daga Ƙudus ko kuma ka ce wato Baitul Muqaddis, ko a kira shi, akwai sunayen da suke kiran shi dewa, ko a ce da shi Urushalima, ko su ce da shi, a mu musulmai muna kiran shi Masjidil Aqsa ko Baitul Muqaddisi, ko su kira shi su kuma da Jerusalem. Duka wannan Kudus ne. Saboda haka to yana da sunaye da yawa. In an samu karatu na farko za a ji sunayen wato Kudus ɗin yadda na ambace shi. Amma na yi summarizing ne, na ɗan maimaita kaɗan, shine na faɗi sunayen. Almuhim ko kuma muhimmin abin da za mu yi magana, jiya mun kwana a aya na nawa?
59.
A aya na 59. Ba mu ƙarasa ayan ba, lokaci ya yi muka tashi. Ko? To, a ayan yana da bayani. Idan na taƙaita bayanin shine za mu yi a aya ɗaya, za mu samu karatu yau da gobe.
Insha
Idan kuma Allah bai bani iko ba yau, in na ga dama sai mu ƙarasa ayan gaba ɗaya. Amma saboda ku ɗaliban ilimi ne, ina so ya zama abin da muke yi in mun wuce, mun wuce. Wata rana ku ne manyan gobe, ku za ku gudanar da karatu a irin wannan wuri mai albarka. Duk wurin da ake karanta Alƙur'ani, sunan wurin wuri mai albarka, ko a gindin bishiya, ko a gindin garu, ko kuma wato mutum yana zaune a ƙarƙashin kango ko a ƙarƙashin bishiya. Duk wanda yake zaune a wurin, to in yana karanta Ƙur'ani wurin zai zama akwai albarka. Gida da ake karanta Alƙur'ani, gidan zai zama akwai albarka. Yara da suke karanta Alƙur'ani, yara za su zama akwai albarka. Don haka mu ci gaba da karanta Alƙur'ani a irin waɗannan lokuta da waɗansu lokuta na daban masu amfani. Karanta Alƙur'ani amfanin kan mutum ne, amfanin kai kanki ne, ba amfanin shi malamin ba. Malamin ya riga ya karantar, in kun karanta yana da commission, wato yana da wani lada da za a samu. Wanda suka rasu Allah ya ji kansu, wanda suke raye kuma Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
آمين. آمين.
Akwai malama Maman Shamsiya, tana takaba, ta kusa ta fita, kun ga ɗalibanmu ne.
A tun daga Gana. Don haka muna mata fatan alkhairi, mijinta da ya koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta mishi.
آمين.
Babban abin da za a yi ma mamaci shine mu ce Allah ya gafarta mishi. Kuma na ganta ta zo tana zaune, Allah ya mata albarka.
آمين.
Allah ya sa ita kuma ta gama wannan ibada lafiya.
آمين.
To a jiya mun kwana kace me?
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون.
Ai mun ji shi jiya, Allah ya ce ba wani manzannin da suka zo suka gabata. Mun ce manzanni adadi, akwai wani ana kiran shi Doktor Juma'a Aliyu, mufti ne na ƙasar Misra, amma yanzu ba shi ne muftinsu ba. Amma idan na faɗa adireshin nan makaranta sun sani, za su ce e, sunan shi Doktor Aliyu Juma'a, sunan shi mufti ne na Misra. Ya ce adadin manzanni a maganan shi ya ce adadin manzanni 124,000, haka ya faɗa. To manzanni a ƙur'ani kuma abin da Allah ya gaya mana adadin manzanni wanda annabawan da ƙur'ani ya zo da shi guda 25. Amma su Yahudawa,
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل.
Wasu manzanni mun labarta maka labari.
ورسلا لم نقصصهم عليك.
Wasu manzanni kuma ba mu baka labari ba, Muhammadun Rasulullah.
وكلم الله موسى
Taklima. Wa kallama Allahu Musa taklima. Kaji sunan shi ne Musa, shine sai ya gawo sunan kamar wata ne, wata kishiya mata ne, wato suna nan su uku, wato suna kawo hikayan, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba, amma dai suka ce mijin ɗin to in ya zo yana karatu yana karanta Suratul A'ala. To Suratul A'ala kuma sunan baban ɗayan Musa ne, sunan ɗaya baban Ibrahim. To tun da su uku ne, kaga ɗayan ya kamata a ji sunan. To idan in ya zo zai yi karatu, in yana karatu ce sufi Ibrahim wa Musa, kasan mata da kishi da kuma maganganu, sai ta ce an kira sunan babana yawa, wata ba a kira sunan babanta ba, ƙauna ce. Wannan ma ta yi bobo ta ci kasuwa, wannan sai ta kule. Ya zo ɗakin ta kawai sai ta ɓata rai, ta ce to yana lallashinta. Kasan mata sai da rarrashi, in baka rarrashin mata za ka sha wahala. Akwai mata ma, akwai wata za ka ganta akwai shegen shagwaba, shagwaba ne da ita, to lallashinta ake yi. Idan tana yawan shagwaban nan, ɗauko alewa ka bata, shegen kwaɗayi. Waɗansu matan inda ake toshinsu ana ba su wannan ne eclairs, wani chocolate. Waɗansu matan kuma in kana so ka rarrashe su, ka kawo musu biskit wiper biskit, tana cin da yana furus furus a baki ana haka. Wata matan kuma abba in kana so ka gama da ita, tsirai. Mai gida ka shigo ta ji kamshi sai ta yaka kai oyoyo mai gida an kawo tsirai. Wata matan kuma kilishi, wayo in ka bata kilishi ka gama da ita. Ana cin kilishin nan ana haka da baki, a tauna a tauna har hannun ya mata zafi, amma tsaban kwaɗayi hannun ya mata zafi, amma ba za ta yi ba, sai ta ajiye a ɗaki. To o nasti suudu maako o muka o wurta. To o muki sai ana aiki a ga kamar cingam take ci. In tana da wayo da yawa tana cin, ka san cin baki ma haka, sai ta dinga haka da bakinta. Amma wanda take haka cakam caka, a wannan baka samu mata wanda ta iya cin abinci ba. Ba zazzare ido ana ci. In kika gidan da kyamara a wajen, in kin je bakuwa kina ci kina zazzare ido, kina cakam cakam da baki, kina zazzare ido, za su ce a yunwa kika zo. Ko da yunwa kake ji, ka dan nuna aji mana. Sai ki nuna aji ki dan basar, ke ma ba kaman ba yunwa ba, ga dan wannan dan abinci ki ci, Na ƙoshi. Ke kuma wanda za ki bata, in ta ce na ƙoshin, ki mata ta yi so uku. Kar ta ce da ta ce na ƙoshi kawai ki ce yawwa madalla, ki ɓoye. A wannan ba gaskiya ba ne. In ta ce a, ki ce a yi haka, a yi haka, karɓa mana. In ta sake mayarwa, a ni ai a ƙoshe na zo, ki ce a'a, ai mai mai da alheri sai shaiɗan, ai ba a yin haka. Sai ta ce to kawo. In ta yi loma 50 shikenan. Loma 50 ya isa kawai, kar ta yi loma da yawa. Loma 50. Ai bana loma 50 bai yi ba. To ki loma 40. Ai yayi, an rage 10. Duka ɗaya da aka je karɓo sallah biyar biyar ake ragewa, ke rage 10. To wannan haka ake so. Abin da nake so na gaya muku shine, to shi wato mufti ɗin nan da ya faɗi wannan maganan, to ana so a gaya muku annabawa babu wanda ya san adadinsu. Allah ya ce wasu mun baka labari, wasu ba mu baka labari ba. Amma malaman hadisi sun yi ƙoƙari da malaman tarihi sun yi maganganu da wato mufti masu ba da fatawowi sun yi ƙoƙari, shi suka na ƙaƙalo na faɗa muku sunan wannan wato babban mufti na Misra. Tsoho ne, amma tsohon mufti ne, ba wai shine yake kan ragama yanzu ba. To sai suka ce, su Yahudu suka ce annabawa a littattafansu 48. Musulmai a ƙur'ani wanda ya zo da shi in detail ga labarin yana nan ƙara-ƙara shine a 25. To a cikin na Yahudun akwai wanda ba su yarda da su ba. Duk annabin da ya zama Balarabe, su Yahudawa ba su yarda da annabin ba. Annabawa Larabawa guda biyar ne. Annabawa Larabawa guda biyar ne. Daga ciki akwai Annabi Salihu, shine muke kan kisan. Na biyu akwai Annabi Hudu. Na uku akwai Annabi Shu'aibu. Na huɗu akwai Annabi Ismail. Na biyar akwai Annabi Muhammad. Waɗannan su ne annabawa Larabawa. Kun gane ko? Abu na uku shine su Yahudawa wannan ko sun yadda da su ba su yadda da su ba, amma shi Annabi Salihun da muke kan kisan sun yadda da matan shi, ba su yadda da shi Annabi Salihu ba. In sun zo magana suna yin shagube. Wa za ta gaya mini menene sunan matan Annabi Salihu? 10,000. Banda malama, banda malamai. Ni ina magana akan ɗalibai ne kawai, ɗalibai masu zuwa makaranta everyday, wanda suke zuwa wato kowane rana makaranta. Duk yarinyar da ta faɗa za mu ba ta naira 10,000, kuma za mu ba ta kyautan shinkafa abun nan 4 kg za mu ba ta. Sannan kuma idan ta faɗa za mu ba ta gari, a rubuta ta, za mu ba ta garin masara shi ma 3 kg. Sannan idan ta faɗa har yanzu dai za mu ba ta katon ɗin abun sha mai ƙwaya 12, za mu ba ta ta yi sahur da shi. Har yanzu dai za mu sake ba ta dabino, dabino 'yar Madina Munawwara, za mu ba ta dabino wato dozum, ƙwaya dozum. Har yanzu in ta faɗa tana da a bari haka ta shi ke. To yanzu ku bani gari. Ina kuka bani? Ku bani Kano. Ku ce Kano Dabo. Kanon Dabo. Kun ji mutane ɗalibai na sun ce sun bani Kanon Dabo, in faɗa musu. Sunan matan ana kiranta Sahura. Larabawa suna kiranta Safuriya.
Ko Safura, ko kuma da Turanci suna kiranta Safura'u. Safura, Safura da Turanci, da Larabci suna kiranta Safura'u ko Safuriya da Larabci, abinda suke kiranta kenan. Za ku ji Yahudawa suna saka sunan mata, ‘'ya'ya mata, Sahuriya. Za ku ji suna sakawa ko suna saka Sahura. Za ku riƙa ji Sahura, Sahura. Da Nasara ma suna saka sunan ‘'ya'ya mata Sahura, Sahura. To ita wannan matan ne. Amma in kun yadda an zuba muku tarihi kaɗan, in ba ku yadda ba kuma mu rera Ƙur'ani mu ci gaba. Za mu yi gasa, wanda suke so su a rera Ƙur'ani su ɗaga hannu. To wanda suke so a yi tarihi su yi tasbihi mu ji. To suna so a yi tarihi, lalle kuna da wayo. To bari ku ji, suka ce Sahura ɗin a kalman Turanci su Nasara haka suke kiranta da Yahudu, Sahura. Amma Nasara suna kiranta a Larabawa suna kiranta Sahuriya. Kun gane? Ko Sahura, Sahura'u, haka suke kiranta. Da Hausa mu muke kiranta Sahura, ba haka ba? To suka ce wannan mata, wannan ya ɗin baƙa ce, amma baƙa ba baƙa irin can baƙa ba, baƙa irin kalan Ethiopia, irin kalan Eritrea, irin kalan mutanen Misira, irin kalan baƙaƙe na mutanen yankin su Morocco. Amma su ga yadda Yahudu, don tarihin ya kasu kashi uku, in kuna son fitar da labarin yayi da kyau, sai na ba da yadda Yahudu suka faɗa, in ba da yadda Nasara suka faɗa, sannan in ba da dakka-dakkan malamai na addinin Musulunci yadda suka faɗa. To yanzu in faɗa duka ukun ko in faɗa guda ɗaya? In faɗa na Nasara da na Yahudu, sannan in faɗa na Musulunci. To ga na Yahudu, ga tarihin Yahudu za mu yi. In na je gwajin shi ne birki, sai kuma in ɗauko na Nasara in yi birki, sai in ɗauko na Musulunci. Duk da ban rubuta shi a rubuce ba, da kai zan yi, saboda na duba da safen nan na duba magana. A abinda suka ce, Yahudu suka ce ita Sahura, don haka suke kira sunanta. Amma Larabawa ne, in muka zo kan Larabawa kuma za mu ce Sahuriya, su za mu faɗa Larabawa haka yadda suke kiranta. To yanzu muna kan Yahudu, Sahura, ko Nasara Sahura. Suka ce baƙa ce. Ina wannan bawan Allah da yake ƙasasi, wani bawan Allah wanda Annabi Musa da ya gudun hijira ya zo gidan, a gidan ya fara sauka, ya zauna a Madayana, zai fita aka ba shi ya babban, ba an ba da ya ba? To suka ce babban yar nan ba yar shi ba ne, ya ce ta tsintuwa. Kun gane? Duk da Yahudu a littattafansu, in kun duba mafi yawan tarihin Yahudawa sun fara ɗaukawa ne daga Annabi Yusufa. Ko Annabi Yaquba a rubuce-rubucensu ba sa ba da ƙarfi a tarihin Annabi Yaquba, ai shi ne tushen Bani Isra'ila. To sun fi ba da ƙarfi daga kan Annabi Yusufa, daga kan Annabi Yusufa har zuwa ƙannen ‘yan uwansa nan yayinsa, su Lawi, Yahuza, Sham'ulu, wannan kun gane, Dan, sun fi ba da ƙarfin tarihi. Daga nan ba su ne tushen Bani Isra'ila guda 12 ba? Sa'an nan daga nan sai suka zo suka fi ba da tarihi akan Annabi Musa, ai Bani Isra'ila Yahudu ne. Daga nan sai suka fi ba da tarihi akan Annabi Haruna. Kuma wannan Sahuran a tarihin da suka ce ta auri Annabi Musa, ta auri Annabi Salihu, ta auri Annabi Musa, ta auri Annabi Haruna. Ita wannan Sahura. Har yanzu dai suka ce wannan Sahura ɗin an yadda ita ne an domin kogin Nil, akwai Nil a Misra, har Fir'auna yana alfahari a cikin Alƙur'ani, yana alfahari, alaysa li mulku Misra, ba ni adda mulkin Misra ba, wal anhar Ga wato bahar kogi tajari tana tafiya, kuna noman rani, kuna noman lambu, kuna noman rake, ana matsewa tikan, ana tara dusan. Lokacin kimiyya bai zama ba a yi silin da shi ko a yi kwali da shi. Dusan ana tarawa. Matan da ta samu ciki in ta haihu tana tsoron Fir'auna, sai ta ɗauki yaron da ta kai ma Fir'auna, a sare yaron tana kallo, a faskara yaron kawai jini ya fita facakal, sai a jefar da shi a ruwa kifaye su cinye. Da a yi haka sai ta ce garan ɗauke shi in cusa shi a dusar rake, ya yi ta mutsu-mutsu har ya mutu jinjiri. Dalilin haka ya kashe jirajirai 12,000 in ji malaman tarihi. Kuma Fir'auna ba fari ba ne, kuma ba baƙi wuluk ba ne. Duka irin waɗannan mutanen da nake buga muku misali ne. To kai tsaye bari mu ci gaba da bada tarihin da Yahudawa suka bayar kaɗan a kanta, domin su Yahudu ba su yarda da Annabi Salihu ba, saboda Annabi Salihu ba Larabe ne. Ba su yarda da Annabi Hudu ba, saboda Annabi Hudu ba Larabe ne. Ba su yarda da Annabi Sha'ibu ba, saboda Annabi Sha'ibu ba Larabe ne. Ba su yarda da Annabi Isma'il ba, suka ce Annabi Isma'il ba Larabe ne. Ba su yarda da Annabi Muhammad alaihi wasallam, saboda shi ba Larabe ne, ba su yarda da shi ba. A don haka in suka zo tarihin sai suka ƙarfafa tarihin matan Annabi Salihu, amma sun ƙi su ƙarfafa Salihu tarihin Annabi Salihu ɗin, saboda baya daga ciki. Su Yahudawa sun fi son tarihin Yahudawa ‘yan uwansu, suna tribalism. In annabi ya fita ba a cikin Yahudawa ba sai su ƙi shi saboda hasada da ƙyashi. Kun gane? Saboda haka ba daidai ba ne. Malami ko ba ka son shi, idan ya faɗi gaskiya ka yi da gaskiya. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaiɗan ya faɗi gaskiya da ya ce ayatu kursi'u magani ne na aljannun da ba a ɗaure su ba, magani ne na aljannu masu yawo a cikin mutane. Kun gane ko? Aljannu da suke yawo a cikin mutane in ka karanta ba za su iya taɓa ka ba. Abu na biyu, su Yahudu suka ce shi wannan Annabi Salihun sahuran ɗin an ɗauke ta ne aka je aka yadda ita a bakin beach. Wannan Nil ɗin ya ratsa yana nan gashi a Misra, ya fi ƙarfi ta Misra tun da Fir'auna ya jawo kogin. Ya ratsa ya tafi Sudan.
ونادى فرعون في قومه.
Allah ya ce Fir'auna ya kira mutanensa.
قال يا قوم.
Ya ce ya ku mutane na.
أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي.
Ya ce ba ni adda mulkin Misra ba, ga ƙorama tana gudana a ƙarƙashin Misran, ga ta tana gudana, ba ni adda mulkin Misra ba.
أفلا تبصرون.
Afala tubsiruna, ba za ku kalla ku duba ku gani ba. Saboda haka Fir'auna ya alfahari da wannan kogi ɗin. To wannan Nil ɗin ya ratsa ya je Sudan. Wannan Nil ɗin ya ratsa shine ta gefen Eritrea, wato wuraren Eritrea ɗin duk ya ratsa. Don haka su mutanen Sudan in sun kan hau kan teku, ma'ana sun hau kan kogin, daga nan sai su fada Maliya, daga Maliya shikenan kawai sai su tsallake sai Jidda, sai su tafi aikin haji. Ko mutane da suke tafiya da kafa da in sun tashi sun tafi Maiduguri a ta yanzu ba zai yi ka tafi ta hanyar ba saboda babu tsaro. Amma a da in ka tashi daga Najeriya, in ka tashi daga nan in ka yi Bauchi, daga nan Plateau ka yi Bauchi, daga Bauchi ka shiga Soro, daga Soro ka shiga Darazo, zan dinga yin tsallakewa, daga Darazo ka shiga Kari, daga Kari ka shiga Potiskum, daga Potiskum ka wuce Yobe. Suna da arzikin kanwa. Lokacin duka sabai ma suna zuwa har wajen, ana ɗiba ana tafiya da kanwa saboda dabbobi suna ci. Daga Yobe sai ka tashi daga kai sai abun nan, ba Sarmu Shek ba, a Binishek. Daga Binishek shikenan kuma sai Maiduguri. Duk da daga Yobe, daga Potiskum zuwa Maiduguri a kilomita ya kai kilomita 90 da wani abu ko 90. Masu sauraro na, in na ƙara ku yi haƙuri, in na rage kuma ku yi haƙuri. Haka Maiduguri, daga Yobe zuwa Maiduguri kilomita 100 da ko 70 ko 160 ko ƙasa da haka.
In na ƙara ku rage, ku yi haƙuri. To da haka daga wurin kuma sai ka fada, sai ka tafi ko ka bi a Dikuwa, don lokacin ta zama daula mai ƙarfi lokacin. Ko kuma daga wurin ka fada, bari mu tsallake, sai ka yi Jamaina, Chadi. Daga Chadi sai Sudan. To daga Sudan, in kun zo Sudan za ku je wani wuri ko Nauba ko wani wuri, akwai wurare da ake bus stop inda ake taruwa, sai a zauna a wurin. Idan an zauna, mutanen Mali su zo, mutanen wato a zauna a Tumbuktu. In an zauna garin Mansa Musa, wannan wanda kuka yi Google ma za ku gani, shi yana da gold sosai mutumin Mansa Musa sunan shi. An ce yankin lokacin yana da gold, lokacin da zai tafi aikin haji sanda ya kare tattalin arziki na gold, wato gold tana misali in tana 5,000, sai sanda ta dawo 2,000 ko 1,000 saboda arziki. To daga wurin sai ku tashi, shikenan kuma ayari ake yi saboda tsoron namomin daji. Mutum 10,000 za a tafi aikin haji ko 5,000, sai a tafi tawaga, wanda yake nuna hanya ya dinga nunawa. In ku da yawa ne, namomin daji ba za su muku illa ba, ko 'yan fashi ba za su iya tare ku su ƙwace muku abu ba. Amma in kai kadai ne, za a iya tare ka a ƙwace maka abu. Ina fata an gane, saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To daga nan a je jirgin ruwa, a hau jirgin ruwa a sahu-sahu ana hawa, batch farko su hau, second batch, har last batch, har kaza a tafi. To daga nan kuma shikenan, daman Jufan yana Jidda, lokacin ruwa bai rufe shi ba. Lokacin da ake tafiya da kafan nan duk ruwa bai rufe shi ba, bai daɗe ba ruwa ya rufe shi. Amma muna roƙon Allah, muna ganin Saudiya watakila wani ci gaba ya zo mata ta janye ruwan teku da ya rufe Juhfa ɗin a yi, ko bai rufe ba ma mun faɗi karatu a can baya yadda za a yi in an zo wajen. To wuri ne ake yin wanka, miƙati, a fara ɗauka labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik. Allah na amsa kiranka, na amsa kiranka. Labbaik la sharika laka labbaik, baka da abokin tarayya. Innal hamda, godiya, wa ni'mata, da ni'ima, laka, naka ne Ubangiji, la sharika lak, baka da abokin da za a haɗa ka da shi na tarayya, ko ɗa ko ya ko uwa ko ƙani ko uba ko ɗan uwa ko mai taimako. Kai kaɗai ne Ubangiji, lam yakul lahu kufuwan ahad. To abin da muke so mu faɗa a nan, da shi annabi a wannan ita Sahur ɗin aka ɗauke ta aka aje ta a wannan bakin wannan kogi ɗin, gefen nan Misra, gefen can su Eritrea, su Ethiopia, waɗancan gefen nan gefen Sudan. Kun gane kogin haka yake. To da suka sai shi wannan wanda ya ɗauke tan, da ya ɗauke tan sai ya tafi da ita ya rene ta. Da ya rene ta sai ya mata aure. Da ya mata aure sai ya aura ma wani bawa, in ji su Yahudu, sai ya aura ma wani mutumin kirki. To sai suka ƙi faɗan sunan mutumin kirkin, shine Annabi Salihu. Sai ya aura. To da ya aura mata, ana nan ana nan. To bari yi birki da na Yahudu don kare cinye min lokaci, tunda ba dole ba ne, amma saboda ku malaman tarihi ne, adireshin littattafan kawai zan gaya muku in na gama. To bari mu zo na Nasara. Nasara kuma suka ce a'a, ba haka ba ne. Su abin da suke gani, Annabi Musa da ya gudu, Fir'auna yana neman shi, ya ce ina Musa ne, kwana biyu ba mu ji ɗuriyarsa ba. Aka ce ai sun fita, sun karɓi aron kaya, sun fita za su tafi su je wai za su je su yi buki na Bani Isra'ila. Don haka mu mun gansu ma sun yi ta wajen gefen kogin abin nan. Don haka ita wannan yarinyar kuma an jefar da ita a kogin Barul Amar, gefen kogin, domin Barul Amar din shine yake boda da Isra'ila, shi ke boda da Misra. Barul Amar din, idan Saudiya idan sun ɗauko, idan su Iran in sun ɗauko mai in za su tafi Turai, ko kuma waɗannan in Turawa sun zo za su yi kan tekun za su bi. Kun gane? In na zo ina magana kan tekun ɗin, zan yi bayanin tekun ku ji shi yadda zan yi don ku gane. Amma yanzu ni ina so in muku bayani in fitar da wannan maganar sahura ɗin ne. Saboda haka ai Annabi Musa ya gudu, dan gaya musu a Qur'ani.
ولما توجه تلقاء مدينة قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Me? Allah ya ce ai Annabi Musa lokacin da ya fuskanci ƙasar Madayana, da ya fuskanci ƙasar Madayana, yana cewa da ya zo sai samu hanyoyi guda biyu. Ɗaya hanyar an sa ƙaya, Ɗaya hanyar babu ƙaya. To in an sa hanya ƙaya, alaman ƙaya, signboard cewa kada ku bi, akwai namomin daji. Hanya mai ƙaya wanda ba ƙaya kuma shine mutane suke bi, ma'ana an toshe hanyar kenan. Da ya zo sai ya ce to Allah, ga hanyoyi guda biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya kuma an sa signboard ɗin na ƙaya. Allah, wanne ne zan bi kar Fir'auna ya sa a kama ni? Don ina jin tsoro mugu ne zai kama ni, in ya kama ni kuma ban san abin da zai mini ba, duk da na rayu a gidan shi. Don haka Ubangiji, ina roƙonka ka gaya mini wani hanya zan bi. Allah ya ce masa, sai Jibril ya zo ya ce masa, bi hanya mai ƙayan, damomin dajin za mu tsare su, ba za su maka komai ba, bi kawai. Sai Annabi Musa sai kama bin hanya mai ƙayan, tiryan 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 tiryan, yana gudu, yana gudu, yana gudu. Me ya faru?
فلما ورد ماء مدين.
Yayin da ya zo wurin, wato sai da ya zo Madayana, yanzu ya iso Madayana, gashi nan.
وجد عليه أمة من الناس يسقون.
Sai ya tadda waɗansu al'ummai wato suna shayar da dabbobinsu a bakin wani rijiya.
ووجد من دونهم امرأتين تذودان.
Sai ga waɗansu 'yan mata guda biyu ta zudani, wato suna kakkange dabbobinsu.
قال ما خطبكما؟
Sai ya ɗan matso kusa da su, domin ya ga gashi ana ta kokuwan ɗiban ruwa, ku kuna cikin ni'ima ne. Wallahi in ka je garin da ake wahalar ruwa, a bakin rijiya ba ranar da za a zo ɗiban ruwa a bakin rijiyan ba a yi dambe ba. Kuna zaune a birni, matanku suna, mazanku suna kawo muku ruwa faro, su kawo muku fiye wata. Wata mata ce ba na shan fiye wata, wata ma tsaban mata samu bulus da fiye wata ma za ta yi alwala. Kuma ga ruwan, kuna zaune ba abun da ya dame ku. In an ce menene, ku ce wallahi Najeriya talauci, akwai talauci, amma waye bata da hijabi kala biyu mu mata ajo mu tara mata kaya? Waye bata da hijabi ta daga hannu? Hijabin ta kawai a duniya guda ɗaya ne, bata da wani hijabi. Ni farkon kyauta wannan Faisal, ka tura mata 20,000 da je ta sai hijabi. Wace ce a nan? Ba talaka. Sai dai fakiriya. To a lokacin sahabbai akwai matan da sharing suke yi da mijinta, wato canje, wato kwarjalle in ta ɗaura guda ɗaya, mayafin in mijinta ya ɗaura kwarjalle, kwarjallensu guda uku ne, ta ɗaura ɗaya a ƙasa ta yafa guda ɗaya, mijinta kuma sai ya ɗaura ɗaya a ƙasa, in zai tafi masallaci sai ya rafa ya rufe jikinta, ya rufe jikinsa. Saboda a musulunci in mata za ta yi sallah dole ne ta rufe hannayenta, ta rufe fiskanta da ta rufe jikinta da ko'ina, illa wajaha wa kaffaiha, fiskanta da tafin hannunta. Kuma in ta zo za ta yi sallah, yadda maza suke sallah haka za ta yi sallah. Ko ta yi ƙabalu, ko ta yi ƙabalu haka, ta kama hannu haka, ƙabalu kenan. Ko ta yi waba'u, ta ɗaura hannu haka, kun gane? Ko ta yi sadalu, ta sake hannu a ƙasa, kun gane? Wajen yadda maza suke buɗe karatu, ita ma za ta buɗe. Wajen maza inda suke yin asirce, ita ma za ta yi asirce. Inda maza suke yi su ɗan buɗe kafansu kaɗan, su ma haka ita ma za ta ɗan buɗe kafanta. Waɗansu malaman fuqaha ne suka ce wai ta haɗa kafanta, saboda in ba haka ba wani abu zai iya zubowa daga haila ko wani abu ya zama. Shine malaman tarihi suka ce ko ta haɗa kafan in zai fita sai ya fita. Don haka kawai ta buɗe kafanta daidai faɗin jikinta, ta buɗe kafanta daidai faɗin jikinta, kar kuma a je a ware kafa kamar za a yi kamar za a tare ball, goalkeeper Barcelona ko Manchester, za ka tare ball. A'a, ba kamar wannan ba. A yi kafan daidai da shape ɗin jikin mutum. Ina fata an gane. Kuma a rere kira'an Qur'ani, ba wani ta zo ta yi zum kamar jirgi somari mai tafiya a ƙarƙashin teku. A'a, ta zo ta ce Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kai masu gasan karatun Qur'ani, kuna kallon bakina, ni ba tajawidi nake yi ba, don Allah kar ku kama ni da kuskure. Yanzu za su ce bai faɗa kaza ba. In kana biye irin yare, ko yare ne yanzu in kana magana da yare, akwai wanda ya yi ilimin abun zai ta cin gyaran ka. Haka Qur'ani, wanda suka ƙware wajen tajawidi, in suna kallon bakinka yadda ka yi a tajawidi, za su faɗi bakinka yadda ya kamata.
In gane ko? Amma kai iya karatun ka, iya wanda Allah ya hore maka shi za ka yi karatu da shi, iya wanda malamin ka ya koya maka. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Kuna bakin ciki da kanku, Allah ya muku albarka. Allah ya mini albarka. Masu sauraro kuma Allah ya muku albarka. To yanzu ga matan Annabi Salihu, Sahura. To suka ce da Annabi Musa sai ya ganta ya ce mata a'a wance, ya ce musu, ya ce a'a ma ka ɗabu kuma menene yasa kuke zaune kuke tattare dabbobinku kasu je su yi cucurundo da sauran dabbobi, ba za ku je ku shayar ba, ga lokaci na tafiya. Suka ce eh mu
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء.
Suka ce mu ba za mu iya shiga mu yi gogogeniya da maza da mata muna kitir kitir, mu an mana tarbiyya ba za mu iya wannan ba. Don haka duk abin da ake cunkoso ba za mu iya ba. Wata matan in ana ko wani abu na ɗibar ruwa ne sai ta shaɗa mara za a daku kenan. Ka ganta fatal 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 ana ta bala'i a wurin, kaga tana ta bala'i sai ta ganta ce a ga malam la ilaha illallah ga Allah a sama bake kallo sai malam malam bai da wuta bai da aljanna. Allah ya muku albarka. Suka ce ba za mu iya haka ba.
وأبونا شيخ كبير.
Sai ya ce musu ah ba za ku gaya ma babanku ya zo ya muku wannan aiki ma tunda ku mata ne, ai babanku ya kamata ya yi wannan aiki. Sai suka ce a'a wa abuna shaykhun khabir, babanmu ai tsoho ne. Sai ya ce to yanzu ba wani rijiya sai wannan rijiya. Suka ce eh wannan rijiya ne kawai ake shayarwa, wancan ɗaya rijiyan sai mutane 10 sun taru kafin su ɗaga murfin rijiyan. Kasan mutane kuma ba sa son abu mai wahala, kowa ya fi son sauƙi. Kun gane? Yanzu idan kai famfon borehole, in wanda za a zo a yi soft touch a taba ruwa ya dinga fita, da wanda za a dinga bugawa kan kan kan, to in sha ma Allahu za a bar mai bugawa kan kan nan, za a zo wanda za a taba da hannu kawai a ɗiba. Mutane ba sa son wahala. Saboda haka sai ya ce to ku nuna min rijiyan. Suka ce a rijiyan na fa ba za ka iya ɗagawa ba, sai mutane 10 fa. Ya ce ku dai nuna mini. Shikenan sai suka ce to ga rijiyan can. Suka nuna mishi, yana zuwa kai sai ce la ilaha illallah Ibrahim rasulullah. Kawai sai ya daga murfin rijiyan kan kan, ya jefar da dutsen kawai, ya sa guga dumbul dumbul dumbul, kawai ya ɗibo ruwa dumbul dumbul ya tara musu ruwa.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي.
Ga Allah ne ke ba mu labarin fa, ni ba ni ne na kawo labarin ba. Shi Allah ya ce fasaqalahuma.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل.
Fasaqalahuma, yayi dumbul dumbul kawai ya ɗibo ruwan ya tara, nan da ne ya tara musu ruwa. Su mutawalli ilal zilli, sai ya juya baya sai ya koma ƙarƙashin bishiya.
فقال ربي.
Sai ya juya, a'a, sun mutawallau ila zilli, sai ya koma ya je zauna ƙarƙashin bishiya. Ya zauna abunsa kawai yana zaune. To yanzu bari mu ji sun shayar da dabbobin ruwa suna nan, gashi yana zaune a gindin bishiya ko?
فقال ربي.
Tsaya tukuna, yana zaune a gindin bishiya. Yanzu muna maganan matan ne. Sun shayar, suka ce eh abin mamaki. To yanzu gashi nan sun gama shayarwa, sun sha sun koshi, sun ɗiba safiya, sun dama, sai suka kama hanya, sai suka yi sai gida. Baba ya ce a'a yau ya kuka dawo da wuri? Suka ce kai baba ai akwai kuma ko ba babanka ba ne, idan dottijo wanda yake girmar da kai zaka kira shi baba, wanda ya girme ka dottijo zaka iya kiran shi baba. Irin yan mata masu rashin mutuncin nan su rena jatuman su kuma su rena, in kuka rena baban wani kun rena iyayenku ne. Don haka ku dinga girmama mata tsoffi, duka girmama su. Akwai mata, akwai budurwar da zaka ga an aure ta tace ni billahi azim sai in yi rugu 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 da tsohuwa. Akwai tsohu, akwai ba akwai ba irin matan nan da aka aure su, sun auri yar abun nan, sun auri dan matan ne fa suka aura, surkuwansu ne ba. Amma wallahi dan suna don tana magana tana dan gyaggyara abubuwa, kawai in an zo sai a ce mata wallahi ki a hankali, tsohuwar nan sai ta kashe aurenki. Akwai mai gulma za ta zo kenan, wannan tsohuwa wallahi ta kashe miki aure. Sai da ce to shikenan, ita kuma an famfata an dole a dole, da ta zo kawai shikenan tsohuwa bata sani ba tana zuwa ta dan shimfiɗa, ita kuma yarinyar ta shimfiɗa garin masara ta babbaza. Tsohuwa tana sauri bata sani ba, ta zo ta taka garin dawan domin ta shimfiɗa garin na masaran akan hanya ne. To tsohuwa ta zo bata sani ba, ta yi tuntube da garin, da ta yi tuntube kawai dama ita tana neman bala'i ne. Sai ta ce billahi azim la ilaha illa huwa, ni tsohuwa bata fita sha'ani na ba, wallahi sai in yi rugurugu da tsohuwa.
Dan ni ma na iya rashin mutunci. Rashin mutunci ba saya ake a kasuwa ba. Billahi la ilaha. Allah ya muku albarka. Jatuman mijinki zaki ce masa zaki yi rugurugu da ita. Kuma idan ka samu mai kirsa, tana mijin na dawowa sai ta ce, la ilaha illallah, wallahi a sake ni, a sake ni, ni wallahi tallahi ba zan iya zama a wannan gida ba, ba zan iya ba, ni ban huta a wajen ka ba, ban huta a wajen jatuman ka ba, ban huta a dangin ka ba, ni kullum kun matse ni, na rame, na kwaile, na kwanje ne, na yanko ne, na lollotse. Ba ki ga lotsewa ba sai mala'iku sun shot da ke tukuna. Jatuman mijin ne zaki ce wai ke kin yanko ne, kin kwakwamele, kin me? Ku tambaye mata don Allah, 'yan jaridu da 'yan midiya, ku dinga bi iyayen mata, iyayen maza, ku dinga tambayar su labari. Idan muna wannan magana suna ga kamar mutane suna ga kamar muna sharri ne. Wallahi ba sharri ba ne. Eh? Ba sharri ba ne, gaskiya ne, ga mata ga suna sun faɗa ba sharri ba ne. Ka gani suna yin haka, wannan ba daidai ba ne. Yaya mata za ta haifa miki, za ta haifa miki hanson gaye, za ta haifa miki hanson namiji, za ta haifa miki miji wanda ya zama haɗaɗɗe full option ready made, ta haifa mishi, ta haifa miki, an zo kin samu mai, kin yi bleaching, kin samu mai, kin gyara jikinki, kin gyara bakinki, kin gyara kanki, da kanki kaman ƙoƙuwan goruba. To kaji ko? Kaji ga tsofi suna faɗa. Tsofi suka ce ƴan matan ba ta so ma ɗanta ya ba ma tsohuwan abu, uwarsa ne ba. A hirɗinka. Wallahi duk namijin da ya bar uwarsa, ya fifita uwarsa akan matarsa, sakamakonsa wallahi in bai tuba ba wuta zai tafi.
Fifita matarsa.
Eh, ya fifita matarsa akan jatumarsa. Eh, ku bari za mu shigo topic ɗin, ku bari za mu shigo topic ɗin, ku yi haƙuri.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Fasa ƙalahuma, da ya shayar da dabbobin, shikenan yanzu yaran sun koma. Da suka koma gida sai suka ce sun matawallo, to yanzu bari mu yi birki su, yanzu suna tafiya gida, bari mu dawo, sun isa gida ko ba su isa ba, bari mu ji shi kuma Annabi Musa. Annabi Musa to ya dawo ya zauna gindin bishiya. Ya ce Allah ka san, ya ce Ubangiji na Allah,
فقال ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
ya ce dukkan abin da ka saukar na abinci, min khairin, na ɗa'amin abinci na alkhairi halal, Ubangiji ina buƙata, domin kwana 3 ina gudu da ƙafa na zo wannan gari, ina tsoron wannan mutumi mugu a zalimin, ina tsoron shi kar ya kama ni, Ubangiji.
فخرج منها خائفا يترقب.
Saboda haka tsaya, yana so ya maimaita labarin ne da na ce ya fita yana gudu, shine sai ya ce ya fita yana sanda, shine ya ja aya. To ya ce Ubangiji ina bukatan abinci na alkhairi, ka taimake ni Ubangiji ka bani abinci. Shikenan Annabi Musa yana addu'a, bai gama addu'a ba, ashe 'yan matan nan sun je gida sun ba da labari. Baban ya ce ku je ku zo mini da shi. Shikenan ita wannan sahur ɗin sai ta taso a guje, tana zuwa ta zo ta ce inna abi ya da'uka.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Sai ga ɗaya daga cikinsu wato sahuran ta zo, wato tana kunya.
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Sai ta ce babana yana kiranka liyajziyaka don ya sakanta maka ajara ma saqaita lana, ladan shayarwa da dabbobi kai mana muka dawo a cikin lokaci, babana yana kiranka domin ya sakanta maka, kai ma ya biya maka da alkhairi.
فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف.
To ta kira shi sai ce to mu tafi, mu je wajen babanki. Ai bai san gidan ba. To yana tafiya sai ya ga irin kayansu na wancan lokaci yana mannuwa da jikinta, yana nuna shape ɗin jikinta. Sai ce tsaya ke, dawo baya, zan wuce, ki koma, wato ki dawo baya, wato ki dawo baya na, ki ɗiba dutse, ni ina gaba ina tafiya. Kuma yarinyar is very intelligent. In ba tana da basira ba, ya ce ta ɗiba dutse, idan ya kauce hanya ta jefa dutse, A hanyar da take so ya bi, in left ne ya jefa, ta jefa a left. To in wata ne ayin ta ɗauki dutsen sai ta kwala ma a kai. In ka je wajen jifan shaiɗan nan zaka sha mamaki. Muka zo za mu je jifan shaiɗan, sabon alhaji na farko, ni ban sani ba. Ai ina tafiya hakan nan naje wani ya kwala min dutse haki. Ina ga kanuri ne. Ana sunkuyawa ne, in kana so ka je ka yi jifan sai ku sunkuya, ku tafi, ku tafi a cikin cunkoson mutane, ku riƙe hannu, ku da yawa ku riƙe hannu, sai ku sunkuya, ku kutsa, ku kutsa, sai kun je kusa da wajen sai ku ɗaga kawai, sai ku yi bismillahi Allahu akbar, jifa, bismillah Allahu akbar, sai ku jifa, shikenan, sai ku sunkuya kuma ku sulusu ku sullube. Amma in ka je ka tafi kana tafiya kaka, wani zai maka maka wani takalmi a kanka. To ya Annabi Musa ana tafiya yanzu, to wata ma siket ɗinta take sawa ta ɗame jikinta, in ba a ga shape ɗinta ba, ita tana ga ɗinkin ma bai yi ba, za ta ce an mini ɗinki ya yi ruwa ruwa, tela ka ɓata mini ɗinki, wannan wani irin banzan tele ne. Ko a baya irin a bayan na waɗansu sun saya, in ba sun yi shape ɗin shi ba, an samu tela ya yi shaping ɗin shi, ya fitar da shape ta zama full option ba, shi ita tana ganin ba daidai ba ne. Ba laifi ki yi in kin yin ki sama mai gidanki, in kin sama mai gidanki ki zo kina tafiya, kina abun nan catwalking, kina catwalking, kina tafiya, kina sarrafa kafa, kina tafiya, ki sa high heel. Idan ke yar gajeruwa ne sa high heel, idan ke doguwa ne sa flat shoe. Haka ake ma maza. Idan ke yar gajeruwa ne, in ke kina da tumbi, to dan ɗinka wedding, ɗan irin riga kamar wedding gown ɗin nan, in kin ɗinka tumbin ba a gani. Kin gane? Yawwa, in kuma kin matsa kin ga yaya ne, maza ba sa so, suna son kwalliya, samu bel ki ɗaure cikin ki, taumin bel, ki tamke cikin ki kawai ki ɗame, shikenan sai ya ce kai ga wata yar cakwakwafa. Allah ya muku albarka. To na daina koyar da gayu tun da kuna ba kwa so. Allah ya muku albarka. Ma maza nake ta magana, mazajenku, mazajenku. To yanzu gashi nan Annabi Musa tana jefawa, Annabi Musa yana tafiya, sai ga sunan sun zo sun zauna a gaban wannan dattijon. Da suka zauna suka ce ba Annabi Shu'aibu ba ne, ba Annabi Shu'aibu ba ne, dottijo ne bawan Allah, ya ma sahuran training saboda ita mutum ya kirki ne, a shi mutumin kirki ne, ya tsince ta kuma sai mata tarbiyya na mutum ya kirki. Shi yana balaguro ne daidai Baharul Ahmar, ya ganta an yadda ita baka. To tunda mutanen da suke rayuwa Baharul Ahmar galibi fararen fata ne, su kuma da suka ga baka sai suka ki ɗaukanta. Shi kuma da ya ganta sai ya ɗauko ta, ya zo ya bata training, ya bata tarbiyya, ta zama mutum mai kirki. To shine da Annabi Musa ya zo garin, shine ya ce to zan aura maka wannan yarinya. Ba Annabi Musa ne ya nemi neman ba, su Nasara suka ce ai Annabi Musa baya son ta. Saboda ina muku wannan tarihi, Ibn Kasir ya kawo shi a cikin Albidaya wan Nihaya. In ba ku iya wannan tarihi haka ba, za ku je ku cakuɓa tarihi, shi yasa nake bambanta muku. Nasara suka ce ai Annabi Musa ya ce baya son ta. To tunda su Nasara sun ƙi su ɗauko tarihin Annabi Salihu, amma sun kaga tarihin 'yar ɗin ana ɗauko labarin matan Annabi Salihu yana ruwa. Saboda haka sai suka ce Annabi Salihu ɗin, to shi Annabi Musa, bayan nan Annabi Musa sai ya aure ta. To da aka aura masa sai ya dawo Misra. Bayan da ya dawo, ba ya dawo ba har aka bashi appointment na annabta ba. To da ya dawo Misra, to sai ya ga wanda yake so, a inda suka faɗa tarihinsu su, sai ya ga wanda yake so sai ya aure ta. Da ya ɗauke ta, da ya aure ta, bayan ya aure ta, ‘yar ainihin ‘yar Misra kenan. Ita kuma wannan sahur ɗin shikenan sai ya ɗauke ta sai ya maida ita tsallaken kogin Misra wajen Eritrea, sai ya maida ita wajen tsallaken kogin, sai ya je ya aje ta a wurin. Kun gane? To yanzu zan takaita tarihin saboda zai cinye mini lokaci. Suka ce daga nan wannan zuri'an ainihin wannan mata ɗin, zuri'ansa, zuri'an ne yana so, shine daga nan a cikin 'ya'yan da Annabi Salihu ya haifa, A cikin 'ya'yan da annabi waye? A cikin 'ya'yan da Annabi Salihu ya haifa akwai annabi, akwai Yahaya, ba annabi bane, Yahaya. Daga ciki to shi Yahayan nan ya je ya zauna yana daga cikin ƙabilun, wato suka yi naso ƙabilun Banu Zarwan. Banu Zarwan a garin ƙasan Morocco. Morocco akwai Maghrib. To capital city shine Morocco. Maghrib, ba kuna jin ana cewa Maghrib ba? To Maghrib ai suna da jajayen fata, suna da kuma irin mutane kamar irin Ethiopian nan, su ma suna da jajaye, suna da Larabawa falare, amma su masu tarihi suka ce su ne dai suka rayu irin Barbar ɗin nan, wanda suka watsu suka zo duk waɗansu Larabawan da suke Afirka nan, su suna kiransu Larabawa Barbar, wannan wanda suke karanta Islamic study. Saboda haka sai suka ce to ita wannan daga nan shine aka zo aka samu zuri'an, wannan zuri'an Annabi Salihu ɗin, wannan daga wannan sahur ɗin shine aka samu Banu Zarwan. Wannan shine daga cikin wato 'ya'yan zuri'an Yahaya ɗin na ɗayan Annabi Salihu. Ɗaya kun je ɗaya ko? Na biyu suka ce sai aka samu Madaran, ɗansa suna na biyu Madaran. Madaran ɗin shine ƙabilan Madaran wanda yake ƙasan Morocco a yankin wato wanda kuke ji a state ɗin da ake cewa Yusufiya. Duk wanda suke Morocco ku ce musu ina ne ya san state ɗin da ake kiran shi Yusufiya. To wannan Madariya ɗin ɗan jikokin jikokin Annabi Salihu ne, su ne a wurin Madariya ɗin. Kun ji ko? Kai ya ishe ni aka tarihi, na ga ba kwa ganewa. Rera min Qur'ani.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
To wa za ta irga min nasaban Annabi Salihu kuma a bata 50,000? Ɗaliba, na faɗa nasaban shi, ga nasaban ma yana rubuce a hannuna. Ibnu Kasir ya kawo shi a cikin Albidaya wan Nihaya. Shi yasa in ina karatu waɗansu binciken ma zan daina yanzu. Za mu dinga rera Qur'ani, an rama rera min Qur'ani.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Allah ya ce mun aike Annabi Salihu wato zuwa ga Samudawa.
قال يا قوم
Da ya zo cikin su ya ce ya ku mutane na,
اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ba ku da abun bauta in ba Allah ba.
هو أنشأكم من الأرض.
Ai Ubangiji ya ƙagi halittarku.
واستعمركم فيها.
Ashe ma mun yi shi jiya, je ka kaɗan.
فاستغفروه ثم توبوا إليه.
Laifuffukan da kuka yi ku roƙi Ubangijinku gafara sa'annan ku tuba gare shi.
إن ربي قريب مجيب.
Lallai shi Ubangiji kusa yake da karɓan tuban bawansa.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا.
Suka ce ya Salihu, ai ka kasance a cikinmu yau da gobe muna tare da kai mutumin kirki, muna ganin ka, yau ka zo mana da wani labari.
أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا.
Yau za ka hane mu abinda muka tadda iyaye da kakannu suna bauta.
وإننا لفي شك مما تدعونا إليه
Murib. Wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Mu muna shakka akan abin da kake kiran mu cewa kai annabi ne, Allah ya aiko ka, ba mu yadda ba.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي
Yace ya ku mutane na, ba ku gani ya bayyana a gare ku ba?
وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته.
Ba ku ga Ubangiji ya bani rahama ya zama da ni annabi, kuma idan Ubangiji ya kama ni na kauce ma bin kiran da ya aike ni, in ya kama ni da uquba lahira, wane ne zai taimake ni a wajen Allah?
وما تزيدونني غير تخسير.
Ba abun da za ku kare ni in na biye ko wato sai dai ku kai ni wato ga taɓewa.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية.
Ya ku mutane na, To ga wani sabon labari. Sai suka ce to ai in kai annabin Allah ne, annabawa suna zuwa da miracle, mu'jiza, abun ban mamaki. To kai me ka zo da shi? Ai annabawa ba sa iya su zo kawai babu kawai ya zo ya ce mana wai shi annabi ne, dole sai ka zo mana da abun mamaki. To shikenan sai Annabi Salihu ya yi jim haka, sai mala'ika ya ce masa ka ce to me suke so? Ana zaune ga wani babban dutse can, Wanda na gaya muku ya yi can ɗin nan. Sai suka nuna dutsen, suka ce to idan Salihu kai Rasulullahi ne, ka ce raƙuma ta fito mai ciki a ciki, ta zo ta ce ta shaida kai annabin Allah ne. In ta haka mun yadda kai Rasulullahi, amma in ba haka ba, ba magana da zaka gaya mana. Mu dai ga assignment kuma ba ma so a canja wannan, muke so raƙuma ta fito daga cikin dutse kuma da ciki, kuma ta zo ta ce kai Rasulullahi ne. Ya ce haba, ku ji tsoron Allah, yanzu ku kun taɓa ganin raƙuma ta fito a dutse? Ai ba haifan dabba mai jini a jiki da ruwa a ce an fitar da ita daga cikin dutse. Ya za ku kawo wani assignment, ya za ku kawo wannan? Suka ce mu dai mun gaya maka, in dai ka yadda kana so mu bi ka, to kai wannan. Sai mala'ika Jibril ya ce to ka ce musu ga sharaɗi, a yi rubutu. Sai ce to, ya ce ga sharaɗi, Jibril yana gaya masa, ka ce musu sharaɗi, in ta zo za ta je ta yi kiwo, za ta je ta yi yawo, duk inda take so za ta sha ruwa. Domin akwai wani babban malami, na faɗa a kissan ɗin, na kawo debate na malamai da suka yi na wasa ƙwaƙwalwa, suka ce ba gona ba ne, saboda mutanen wurin ba sa yin gona, saboda haka a rijiya ne aka yi abun ya faru, a rijiya, a rijiya ne. Kuma rijiyan har sun naka kawo wato hujjojin da malamai suka ce ba a gona ba ne, da wanda suka ce a gona ne, da wanda suka ce ba a gona ba ne, a rijiya ne, duk na kawo hujjojin a suran. Amma yanzu na zo karatu ne ya bi ta kai, shine na ɗan tsaya na yi bayani, ina fata an gane. Saboda haka sai suka ce to a yi rubutu, in kun yadda za ta je ta sha ruwa a gonan kowa, a rijiyan kowa. Sai dai waɗansu sun ce wani yana yin rijiyan a gona ne, ma'ana yana yin shi ne a wurin da dabbobi za su zo su sha ruwa. To wajen da in mutum yana da wajen da ya keɓe dabbobi a bayan gari, ko a yanzu mutum sai ka ji ya ce ina da gonan kaji, ina da gonan dabbobi, kun gane? Suka ce to sai dai in irin wannan ne, amma su ba sa yin irin wannan noman saboda wajen sahara ne, duwatsu ne a wurin. Saboda haka sai suka ce to, sai ya ce to a yi rubutu, aka yi rubutu. Idan raƙuman nan ta zo za ta sha ruwan da kuke shan nan, amma fa rana kaza in ta sha ruwan za ta shanye, ranan ita ne da shan ruwa, kuma za ta bi anguwa ta ba ma kowa madara na raƙumi, kowa ya tatsa iya biya buƙatarsa, amma banda tarawa a aje, kuma banda tarawa a sayar, kuma banda tarawa a dinga kaiwa gari gari. In dai ku wannan garin da kuka yi wannan tambayan za ku iya amfani da wannan nonon raƙuman, tunda ruwan garin yana amfanar da ku iya wannan ruwan garin, to ita ma nonon ta ɗin zai zama iya adadin ruwan da take bayar da garin, rijiyan yake ba ma garin, to haka ruwan nonon shi ma zai, madaran zai ba mu garin nono. Amma sharaɗi kar a yi safaran shi, kar a saida, kar a ɓoye, kar a tafi da shi wani wuri, a ɗiba yi amfani kawai a biya buƙata. Aka yi sharaɗi, eh mun yarda, saboda suna so su yi mishi titse tu'annati, tambaya ta ƙurar ne. Aka zo aka yi shirya wannan, shikenan sai aka saka ido. To ku zo ku saka ido ku gani, ga raƙuma za ta fito. Sai ga raƙuma sai dutse suka ji dutse yana ƙara, kawai sai ga raƙuma ta fito. Kun san da yadda gudun gelo ba take, tana fitowa ta zo kawai shikenan, ta zo ta yi ta nuna ashhadu an la ilaha illallah Salihu Rasulullah. Bayan ta nuna haka suna gani sai suka ce kai, to akwai waɗansu mutane guda tara, waɗansu mutane guda tara wanda Ƙur'ani ya ba da labari. Akwai wata mata, ita ma tana da kyau matan ita kuma sai ta samu wani wanda ake kiran shi Ƙuddaru. Shi kuma wannan matan ta ce akwai wata yarinya kyakkyawa ‘yarta, ta ce in ka iya ka je ka kashe wannan raƙuman zan baka wannan ya kyakkyawa. Imamu Tabari mai Jami'ul Bayan ya kawo wannan bayani, kun gane ko? Saboda haka ga lokaci ya yi, babu lokaci za mu aje. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wa subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Jami'an soja Allah ya musu albarka, jami'an 'yan sanda Allah ya musu albarka, jami'an DSS Allah ya musu albarka, civil defense Allah ya musu albarka, 'yan kasuwan mu Allah ya musu albarka, masana'an noma Allah ya musu albarka, 'yan kasuwan mu Allah ya musu albarka, 'yan mata Allah ya musu albarka, zawarawa Allah ya musu albarka, matan aure Allah ya musu albarka, matasan mu na Afirka Allah ya musu albarka, matasan mu na Najeriya Allah ya musu albarka, Wanda bai da buƙata na, wanda yake da buƙata na alkhairi, Allah ka biya masa. Wanda yake da ciwo, Allah ka yaye masa ciwo. Mata wanda suke asibiti, Allah ya ba su lafiya. Maza wanda suke asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke zaune a gida ba dabarar mu ba ne, Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gaba da duniya lafiya. Masu ɗauke ɗauken hoto, Allah ya musu albarka. Masu ɗauke ɗauken hoto, Allah ya musu albarka. Hamza Edito, Allah ya masa albarka. Lawan Nomo shi ma Allah ya masa albarka. Faisal Muktar ya Musa, Allah ya masa albarka. Sunusi Bawa mai shinkafa, Allah ya masa albarka. Muhammad Bawa mai shinkafa, Allah ya masa albarka. Allah ya musu albarka. Allah ya muku albarka. Hamza ya Musa, Allah ya masa albarka. Hamza ya Musa, Allah ya masa albarka. A Rabiu Dangata, Allah ya masa albarka. Allah ya ma Arama Musa Indin albarka. Allah ya ma Arama Ismaila albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya ma masu sauraro albarka. Masu jinmu, Allah ya musu albarka. Masu ganin mu a TV, Allah ya musu albarka. Allah ya haɗa mu da mu da ku a cikin ladan. Allah ya yafe mana zunubanmu.